Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana wa qurrata ayunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barka da Juma'a, barka da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Da fatan ibadunmu waɗanda muka yi gaba ɗaya na zahiri da na baɗini, Allah shi karɓa mana. Allah ya sa muna cikin bayinsa ‘yantattu. Allah ka sanya mu dace da sa'ad da ake neman dace da ita a wannan dare na Juma'a ko kuma a wannan rana ta Juma'a. A kamar yadda aka sani 'yan uwa, wannan Juma'a Allah ya ba mu iko mun fito da wata rikitattar mallaka insha Allah. Wannan rikitattar mallaka ce mai sauƙi, ga ta ‘yar kaɗan, babu yawa sai zafi. A wanda duk yake son ya auri mace ainihin, to sai ya ga yarinyar cewa ba ta son sa, ko kuma ainihin akwai wani wanda take kallo, to insha Allahu ya aikata wannan sirri, Allah zai ba shi nasara. Haka kuma zalika ita ma macen za ta iya aiki da wannan mallaka insha Allah. A kamar yadda aka sani, bi iznillahi ta'ala, yanda aka ga wannan rubutu haka haka za ka samu ainihin farin ƙyalle, sai ka samu yashinka na ƙorama mai tsarki ka zuba, sai ka zana wannan hatimi a bisa. Ka zuba yashin sosai ya lulluɓe farin ƙyallen, sai ka zana wannan hatimi insha Allahu. Kamar yadda kuka gan shi haka, ya muntaƙimu, haka za ka rubuta, ka buɗe mimun ɗin nan, ka buɗe ta farko da ta ƙarshe, sai ka sanya sunanta. Ainihin idan ka sanya sunanta, to sai ka samo ainihin garwashi. Idan ka samo garwashi sai ka sanya shi a nan wajen inda ka rubuta sunan nata, daidai bisa sunan nata sai ka sa garwashin. Idan ka sa garwashin a wajen sunan nata ainihin, sai ka ci gaba da karanta wannan suna na Allah, ya muntaƙimu, ya muntaƙimu, ya muntaƙimu, sai ka yi 3,300 da guda 30 da kuma guda uku insha Allahu. So idan ka aikata wannan sirri, kwana 3 za ka yi kana wannan sirri. Kana gamawa sai ka samo ainihin zakaranka, sai ka samo zakara fari ake so a samo, zakaran fari za ka samo. Idan ka samo farin zakara sai ka yanka shi, ainihin sai a dafa naman, sai a ba yara sadaka su ci. To insha Allahu idan ka yi wannan sirri haka yadda muka faɗi, to insha Allahu ka mallaki ainihin duk macen da kake so ka mallaka, ko da ɗiyar shugaban ƙasa ce. Haka kuma ke ko da shugaban ƙasa ne kike so ki mallaka, in dai an cika sharuɗan da aka faɗa a cikin wannan sirri, to an mallake shi kenan. Saboda ƙarancin lokaci mukan taƙaita a nan. Masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.